Ga martanin da ya mun cewa ku kun je kun ce zaɓe halal ne. To ai tambayar da na yi ba wanda ya basu ba da amsa ba har yanzu. Ya ce kar an ka ce kar a yi zaɓe, ka gaya mana mai zami. A'a, ya ce kuma duk aya da na kawo ya warware, bai warware ba. Na kawo ayoyi sun kai guda nawa? Fa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah summa yudrikuhu al-maut. Me hukuncin ta? Me hukuncin wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun? Wayannan ayoyin guda uku bai fasara su ba, bai jawabi akan su ba. Eh, amma ya ce wai ban ba da amsa, mun ce a shiga cikin demokuraɗiyya a gyara. Da Allah cewa muka ya gyara, ba cewa muka yi mu zama wakilai wa junanmu ba. Dama wa zai gyara kafirci? Ai ta kafirci kawar da ita ake. Kuma karatun da yake cewa sai ya ce ai ba batun maganan a shiga, sai dai a zauna mu dinga faɗa ba kyau kamar yadda su suke faɗa. Da Allah a nan wajen mun yi karatu kan mas'aloli game da mas'alolin na babin tauhidi ko ba mu yi ba? Mun yi. Har akan abin da ya shafi sandan constitution na yi a nan. Na faɗi hukuncinsa da wanda ya yarda da ita da wanda kuma ya yi itikadin ya je ya yi ta, na faɗi hukuncinsa. To ka zo ka ce ba ma yi. Su malam Gero Allah ya ji kansu duk sun yi, su malam Albani duk sun yi. Ba abin da za su iya bane suka yi. To ka ce a'a, to wa'azin da muke to ba ma yi, kai kaɗai kake yi. To ka ce kar a shiga, kar a yi, a koma gefe a ta wa'azi ko? To ai baka bada ansa ba. Kar a yi zaɓe, to me za a yi? A ta wa'azi, a ta faɗakarwa, shikenan. Kar ka shiga aikin soja, kar ka shiga aikin ɗan sanda, sai kiristoci su shiga. Za a baku ku yi wa'azin? Nan nake faɗa ma wasu, ai ku akwai DSS da yawa nan. Na je wani kai da kai muka fita, mun tafi wani uzuri can, wallahi muka je muka tadda wasu jami'an tsaron DSS ne suke wani mugun bincike. Ina ji akwai abin da suke tsammani. Wallahi suna ganin mutum sun ga alamun masu addini. To wai mu ne suspect kuma. Ka san yanzu amma abuci addini sai a ce wai suspect. In ba jahilci ba malam, in ba Najeriya da ta lalace ba. Da wai na matsiyatan Boko Haram saka mana matsala. Sai aka ce wai a faka, mu faka, mu faka, muka faka. Sai ogansu ya zo da kanshi, ya zo ya duba. Yana duba sai ya ga fuska. A wannan ai malam ne yayi. A ku bari malam ya wuce, ku bari malam ya wuce, ku bari malam ya wuce. To da Allah in wani katon arne ne ya san ina sukar kiristoci a media, ina musu kaca-kaca a wajen nan. Ya zo ya ga fuska na, ba zai mu wulakanci ba? Zai mu wulakanci. A asibitoci ana kashe mana mutane da yawa, sai ka ce kaka kai aikin likitanci. Idan an kai mutum asibiti ko aka fahimci musulmi ne, akwai likitan da ya ce ya kashe mutane da yawa. Mata musulmai ya kashe da yawa, mutum ko ya sai ya karasa shi. Sai ka ce kar a shiga aikin likitanci. Aikin soja akwai 'yan sojojinmu da idan an je za a cutar da musulmanmu, in aka ga idanuwansu sai a gi. In aka ga idanuwansu ba za a yi ba saboda an san wayannan musulmi ne. Sai ka ce kar a shiga. Mu koma mai ta wa'azi, mai ta faɗin demokuraɗiyya ba kyau. Mai ta faɗin demokuraɗiyya ba kyau. Abu daidai ne ko dai ka ce a zo a gyara ko kuma kawai ka fito a ce a yi yaƙi. Cikin biyun nan dole sai dai ɗaya yi. A yi yaƙi, to in za ka yi yaƙin to gaya mana shirin da kai na yaƙin. Wace ƙasa ce take bayan ka? Ko kalli 'yan gwagwarmayar nan da ƙasarsu aka ƙwace, addininsu da matansu da komai, tare da Iran na goyon bayansu, wasu ƙasashen ta ƙarƙashin ƙasa na musulmai suna goyon bayan. Kalla bala'in da suke, shekara nawa ana yaƙi yau, mutane dubu nawa aka kashe. Kuma wa ke da tabbacin za su kafa ƙasar nan kusa? Kuma ƙasar su ce fa. To kai ka zo ka ce yanzu ga irin kaskancin da su Muhammad Yusuf suka ja mana. Duk duniya yanzu ba wanda aka fa kashewa a rikicin Boko Haram sai wa? Sai musulmi. Masallaci nawa aka rusa? Limamai nawa aka kashe? Ma da ta Qur'an nawa aka kashe? To da Allah mai amfanin barbare. To na ce kowa ya abin da zai iya, wanda ya shiga ka ce a mun ce wai a shiga ya na muka faɗa. Mun ce ku shiga ku zama wakilai dan ba yadda kuka iya. Ba kuma cewa ka shiga ka yadda ba, ka shiga amma zuciyanka ai bata yadda ba. Amma da kana da wani hanyar zaka bi, kamar mutumin da ya zo ya samu mushe ne, babu abinci, zai cewa zai ci mushen. Mushen ya halatta? Me hukunci wanda ya halatta mushe? Kafiri ne. To amma tun da yanzu babu wani tsaftataccen nama, dole sai me? Sai mushen. Haka wanda yake cikin me sunan shi aka zo aka ce sojoji ga sunan, muna da sojoji da yawa. Ni akwai mutanen da sun kira ni da yawa, sojoji ne masu adadin su. Malam za mu aje aikin soja. Na ce in kuka aje matsala ne.
Idan kuka aje, to wajen wa zai tsaya mana? Kuma idan ku ake kallo yasa wasu lokuta ake ɗan sassautawa. To abubuwan da muke faɗa a nan wajen, shi da ya ce wai ban ba da amsa ba, ba wani amsan nan, kai ne baka bayar ba. Kuma mun ce kai nazari, wayannan ayoyin da muka kawo, wanda ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba fasiki ne, kafiri ne. Duka mun wannan duk jawaban mun yi su. To ya zaka fassara aya? Shine wanda malamai suka ce wanda ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba yana kudurta cewa abin ya fi Qur'ani, kafiri ne. Ko ba haka ba? Ko dan bai kudurta ya fi Qur'ani ba fa ba kafiri ba ne. In ba yadda ya iya fa shikenan. Abin da yake iyawa, abin da zai yi, muka ce ku shiga, abin da za ku yi ragewa na barna ku rage, abin da za ku tare na bala'i ku tare. Ba shikenan ba? Wanda ya shiga ya je cikin Senate, yanzu ba akwai wanda ya shiga Senate ya je ya kai motion. Suna kawo motion na banza, muna kawo na kirki. Har a yi nasara wata rana a kawo nawa? A yi nasara a kawo na kirkin. Yanzu nan ba ana ta kawo motion ba, wani nan sanata Misau ya kawo motion yake cewa daman da ake ba mu na addini a Najeriya ya kadan a dan ƙara mana. A daidai lokacin akwai sanatocin da ba su yadda ba. To wa'annan in ka tashi hukunci, to sai kai musu hukunci su akan rashin yardansu. Ka gane? Nan ba za ka yi hukunta duk musulmin Najeriya ba. Dan ba wani abu fatawa da za ka bayar cewa a Najeriya kana da wata mafita. A wani ya ce ai za mu haɗa kan musulmi ne duk mu gujewa dokokin. To kafin ka haɗa kan musulmin, to da me za ka yi, ya za ka yi? Ba yadda ka iya. To saboda haka muna jan hankalin matasa, mun yi karatu ba mai ba. Kuma wannan zama da aka yi, Malam Jamilu daga Bauchi, Allah ya zama mai yawa da shi. Nace kai ƙoƙari sosai. Nace in ni ne, in ya isa an shi wannan tsarin da ya faɗa da cewa ba za a tattauna ba sai da salafu. Ba salafu sai da aka aya ka hadisi, amma ba batun magana me sahabbai suka ce, me tabi'a suka ce. Da Allah za a fahimci abu. Da haka yazo ya hau bediya ya ɗauko yana ta duk surutai ne wanda ya ba su da ma ya ma rasa ina yake. Ayan Qur'anin kana kawowa, haddan Qur'ani bata gama zama a kanka ba. Hadda wannan in zaka kawo aya kana ta tunani sai ka kalla fa. Sai ka kalla zaka iya karanta aya. Kaga ya nuna Qur'ani ma baka gama sanin shi. To gaskiya bai ba mu amsa ba. Bai gaya mana me za mu yi bayan zaɓe. In ya ce ba za mu yi zaɓe ba, ya ce amsar da ya bayar ya ce a dawo mu ci gaba da inkari. To sai mu ce kowa ya dawo, kar ya shiga aikin soja, kar ya shiga aikin dan sanda. A hakan ma fa mun shiga kalabalayin da muke gani. A hakan akwai namu a ciki. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Na aka kawo issue na samuwa auren jinsi da su. Kai yanzu in ba din namu ne a cikin gwamnatin ba, suna nan sun kafa sun tsare. Da tana ba a halarta auren jinsi a Najeriya ba? Da tana halarta. Idan ba din namu sun kasa sun tsare ba, da tana ba a daidaita rabon gado a Najeriya ba? Ina ce an kawo motion din cewa batun maganar rabon gado za a daidaita, an kawo. Suwa suka hana abin tabbata? Namun da suke wajen. Samuwa ɗin issue na samuwa, suwa suka hana wannan abin? Namun da ke wajen. Ka gane amfanin namun? In baka gane wannan baka je kai ta bincike, ka je ma'aikatu, ma'aikata sun san me ke faruwa a ma'aikatu, irin abubuwan da ake mana. A hakan mun yi karatun boko, a hakan mutanenmu suna cikin gwamnati, a hakan muna da madafa, amma a hakan ma ka kalli wasu abubuwan sun faru, me yake faruwa? Nan in an zo an kama wani malami za a mai wulakanci, in akwai nama wajen za su bari? Yanzu wasu maganganun da wasu malamai ke yi a ƙasar nan mai zafi, in ba din namun ba da su na sun gane kuransu. Yanzu wasu maganganun in Malam Bello ya bai ɗebo su, sai ka ɗauka ba zai kwana a gidansu. Amma zai kwana, me yasa? Akwai nama a wajen. Akwai nama a wajen. Ka gani? Akwai nama a wajen. Su ke tsare da ƙasan? Sojoji. In ba mutum maganan sojoji, 'yan ta'adda ne. Yanzu ka kalli Sudan. Da Allah, wa ke so Najeriya ta koma kamar Sudan? Ka kalle ta irin bala'in da take shiga, take ciki. Ka kalli Libya, wa ke so Najeriya ta koma kamar Libya? To ko ke yanzu ku zo dan zaman lafiyan da ya dan rage mana da baya da yawa, ku zo ku sake wargazawa. Shikenan kowa ya koma rayuwa kawai. A wayi gari addinin ma ba zai yiwu ba wallahi. Wannan sallar da muke wata rana sai ga ba zai yiwu ba. Inda aka ce za a zo a biya wa hayaniya. Aka mu mun ce a ci gaba da karatu, mun kuma faɗa wa gwamnoni, mun faɗa wa sanatoci, Duk mutumin da Allah ya ba wa dama yayi abin da zai kawo na ci gaban addini bai kawo ba, zai gaya wa Allah. Shine abin da muka faɗa wallahi. Wannan gwamna ne, wannan shugaban ƙasa ne, wannan sanata ne, wannan jami'an tsaro, shugaban jami'an tsaro ne, kowaye shi yana matsayin musulmi yake kawo musulunci wani ci gaba ko kuma ya ya hana wani cin zarafi da ake wa addini har ya bar matsayinsa, zai gaya wa Allah. Wallahi zai wa Allah jawabi. Kuma ba abin da ya isa ya faɗa na wani uzuri da zai ce wai ya hana shi yin wannan, tunda shi ne misali ko gwamnatocin Najeriya yanzu akwai gwamnatocin da a jiha ba an hana shan giya ba, daban Kano. To da me suka hana shan giya dan? Da Qur'ani ne ko da tsarin wannan din? Ba da tsarin suka bi suka hana ba. Da wani tsari aka kafa Hizba dan ta hana badala? Da wani tsari? Da tsarin wannan da tsarin zaɓen da ya ce kira yi. Yanzu kai ka isa ka ce abin da Hizba take ba abin kirki ba ne? Na hana shan giya, na hana karuwanci, na hana abubuwa, iya abin da take iya ragewa ko? To da me ta samu wannan dama? Dawa da zaɓe ta samu wannan dama. To haka duk jihohin da suka hana wannan abu, har irin jihar Gombe da sauransu. Ai mun ji an ce jihar Kaduna ma ana neman gwamna ya ƙara wa Hizba ƙarfi, shi ma mun gaya mishi ya ƙara wa Hizba ƙarfi, dan kai musulmi ne kuma jihar musulmi ne, ba dalilin da zai sa ba za ku ƙara wa Hizba ƙarfi ta yaƙi banna ba, babu dalili. Ba dalilin da zai sa gwamna yana arewa, mataimakin shi musulmi, shi musulmi, kuma mutanen da yake wakilta musulmi ne, ba zai hana shan giya da karuwanci a jiharsa ba. Duk mutumin da bai hana ba ya da hujjar da zai gaya wa Allah. Iyaka dama annabi ya ce mu faɗa ko to mun faɗa. Akwai wani abin da ya rage bayan wannan? Babu. Shikenan. Shi kuma yana so mu ƙara mu tattaunawa, to ya ɗauko wayannan ayoyin guda uku ya fassara su, wa man lam yahkum bima anzala guda uku nan da Allah ya fassara wa mutane, ya fassara shi, ya mutane jawabi. Amma idan ya tashi jawabi ya kawo jawabin Abdullahi dan Abbas. Yadda na fahimci bai fahimci ma addini ba, cewa wai lokacin da Abdullahi dan Abbas ya tafi yi wa Khawarija wa'azi, ai da Qur'ani ya musu wa'azi. To ai su Abdullahi dan Abbas lokacin da ku su ne salaf din ai. Yanzu muna rayuwa ne da su ba, yanzu dole za mu ji me suka fassara da shi. Kaga wannan bai fahimci, wallahi bai fahimci karatu wallahi.